Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Rana Mudun Aiki, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata mai watsa shirye-shiryensa akan decoder Star Times ta NTA da kuma gidajen rediyon Vision FM a Abuja, Kaduna, Kano, Sokoto, Katsina, Birnin Kebbi da Birnin Gombe. Shirin Rana Mudun Aiki, kamar yadda aka sani, shiri ne da ke yin bayani dalla-dalla dangane da nasara da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari take samu har kullum da kuma ƙalubale da kan taso jifa-jifa, don tattauna su tare da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fuskoki daban-daban kamar fuskokin kasuwanci, tattalin arziki, zamantakewa, siyasa da addini da al'adu da kuma da sauransu. Shirin Rana Mudun Aiki shiri ne da sanata mai kishin ƙasa da al'umma, wato Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi, yake ɗauke da nauyin kawo muku. A yau a shirin da ni Muhammad Isaka Usman zan jagoranta, ina tare ne da babban bako, wato Alhaji Adamu Hassan, shugaban wato haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa na arewacin Najeriya na nan Abuja, sannan kuma taimakin shugaba na uku a haɗaɗɗiyar ƙungiyar na ƙasa baki ɗaya. A yau Alhaji Adamu ya shigo wannan zaure ne na Rana Mudun Aiki da zummar tattauna da to irin nasara da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta samu a fuskar kasuwanci da kuma wanda ake samu har kullum, sannan kuma da tattauna ƙalubale da kasuwancin yake fuskanta a matakansa guda uku: mataki na hamshakan 'yan kasuwa da matsakaita da ƙananan 'yan kasuwa a mataki na ƙasa da kuma arewacin Najeriya. Alhaji Adamu, barka da shigowa zauren Rana Mudun Aiki.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, dalilin da ya sa na gayyato ka, Alhaji Adamu, na san tarihinka a kasuwanci, sannan kuma na san tarihin alaƙarka da wato ainihin jagorancin Shugaba Muhammadu Buhari. Dan idan zan iya tunawa, tun 2003 lokacin da janar ɗin ya cire kaki ya kuma shigo wato ainihin siyasa, fagen siyasar Najeriya, wato kuka ƙudurci aniyar mara masa baya don wajen ganin an gyara Najeriya, dangane da irin kallon da wato al'umma take wa Shugaba Muhammadu Buhari na kasancewarsa mai gaskiya da riƙon amana, wanda tun a wannan lokaci ne kuma kuka ɗauki wato aniya da azama wajen ganin an tafi tare an tsira kuma tare. To kuma cikin nasara da ikon Allah ya sa aka samu wato samun wato cin zaɓe a shekara ta 2015, aka kafa gwamnati wanda a yau wato kusan za a ce gwamnatin tana kusan shekara ta biyar kenan, kuma a ce da ɗori misali. Na san tun da aka taho daga 2015 nan zuwa yanzu kana daga cikin fitattun 'yan kasuwa, musamman a nan garin Abuja, a kuma fuskoki daban-daban na kasuwanci. Sannan kuma na san kana bibiyar wato irin nasara da wannan gwamnatin Shugaban Muhammadu Buhari take samu a fagen kasuwanci da wato ainihin kalubalensa a lokaci ɗaya. A matsayinka na wato ɗan kasuwa aikace, me kake fassara shi a matsayin nasara gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari a fuskar kasuwanci da kuma ƙalubale idan aka haɗa su misali a matsayin fura da nono?
To, da farko muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu lokaci da kuma ya ba mu dama da za mu zo mu tattauna kan abin da ya shafi zamantakewar mu da kuma yankinmu ta arewa. Na farko, kamar da kai bayani, alhamdulillahi, tun daga 2003 har ya zuwa lokacin da ya bashi nasara, muna tare da dattijo wato Baba Buhari. Ba komai ba ya sa saboda manufofinsa da ya fara bayyana wa al'umma cewa ga manufofina. To a matsayin mu ma, a matsayin mu na matasa kuma 'yan kasuwa da muke son mu samu ci gaba a wannan ƙasa, muka zuman cewa mu mara mashi baya, saboda Allah ya sani ba mu taɓa yin wani wanda yake tun da ya fara fitowa siyasa ba mu yi wani ba. Mu yi kuma ba za samu nasara ba, mu yi ba za mu samu nasara ba, amma ba mu gaji ba har ya zuwa lokacin da Allah ya ba shi nasara. So nasarar dama kamar kusan abubuwa za a kasafta shi kashi-kashi. Kashi na farko, mu a kasuwanci musamman akwai abubuwa wadda yake dole sai an fita a waje a siyo shi a kawo, saboda ci gabanmu da abin da fasaha mu bai kai wannan gurin ba. To wannan ya kamata a lokacin da gwamnatin ta zo, 'yan kasuwanmu suna ɗan fita su siyo kaya irin wannan. Sannan akwai kuma abin da mu muke yin shi a gida, Wadda yake kaman kaya irin su rodi, su kwano, su katako, su wasu abubuwa wanda yake harkar gine-gine da kuma harkar wasu abubuwa da yake wanda za mu iya mu da kanmu mu kera shi. To wannan ma ya zo an yi mana campaign akan wannan, za a inganta masana'antu, za a faɗaɗa masana'antu, za a ba matasa aiki. To wannan abin da wanda ya ba mu kwarin gwiwa da muka mara masa baya 100%. Sannan akwai abin da kuma yake na kasashen wanda yake mu muke yin shi, kamar misali harkar noma, shinkafa, gero, dawa, doya, makani da sauran abubuwa da tumatur da sauransu, mu muke yi. To wayannan kuma muna buƙatar dama a inganta su ya kasance ana amfanuwa da na gida. To ta nan muna nan tare. To da aka tashi, nasarorin da muka samu, alhamdulillahi, da mukan kawo kaya daga Turkey, daga China, daga duk ko ina muna zuwa dan siyan kaya gwargwadon hali. Ba alfahari ba, Allah ya sani mun yi yawace yawace na fatauci a duniya sassanin daban-daban, har ma da jihohi, har ma da irin cikin ƙasashen Afirka irin su Kwatano da sauransu mukan kawo kaya. Da 'yan kasuwa muna cikin wahala saboda harkar smuggling, duk abin babu mandate wadda a custom yake ba ma 'yan kasuwa, sai ga ana ta shigo da kaya ta barauniyar hanya. So da lokacin da ya zo sai aka inganta harkar, wato harkar ita gidan custom, aka ce ga irin tsare-tsare da ya kamata ku bi, kasa ta samu haraji, ku kuma ku samu kwanciyar hankali, yadda ba za a seizing kayan mutum ba. Yanzu yau idan na siyo kaya a Turkey ko a China, kafin kayana su zo su sauka a nan Tin Can ko Apapa ko ina a cikin tudun ruwa ko abinan tudun ruwa ko kuma a cikin tsibirin ruwa, to kafin ma in zo duk papers dina na ba su, sun duba sun gani. Sannan kafin ya zo ma sai suka fara processing abubuwan da ya kamata su yi mun. Yana zuwa a ɗaura shi akan na'ura, su duba su gani, within lokaci kaɗan sai ga an sallabe ni, kwantena na ya samu wucewa. Da ba mu samu wannan ba. Kaga wannan yana daga cikin nasaran da wannan gwamnati ta samu ma 'yan kasuwa, saboda da zai zo kwantena ya sa ruwa da waye, sai ga wata 2, wata 3, saboda congested da muke da shi a port, sai ga kayan nan bai samu shigowa ba. Kaga yanzu alhamdulillah, wadan kayan ka da idan yana zuwa sai ga kayan ka ya wuce. Kaga ba ƙaramin taimako ba ne mu da aka samu mana wannan. Sannan abu na biyu, abubuwa da muke samu wanda ake yin su a nan gida, shi ma kamar da wutan lantarkin nan ba a tsaye take da gindinta ba, gwargwadon hali yanzu ana dan samun wutar yadda ya kamata. Shi sa masana'antu ta gida suna dan yin producing wasu abubuwa. Industry dina suka dan kwanta dama, yanzu suna ta ƙoƙarin farfadowa. Musamman da ko da bottle water na ruwa, sai ga sai dai a je a sa container a kawo shi, amma yanzu a gida mutanen mu suke yi da ledan fiya watan da sauran irin wasu abubuwa na sa abinci da cokula da sauran abubuwa da irin kayan irin wannan duka a gida ake yin su. So alhamdulillah, ta nan akwai ci gaba da yawa da muka samu. Sannan kuma ci gaba na uku da muka samu, su ga itemizing abubuwa wadda yake wanda za a shigo da kaza, ba za a shigo da kaza ba. Wannan duk wanda suka sani mun sani, wanda ba sani ba to gidan custom dama mun dan ba da shawara su rinka enlightenment din mutane akai akai, su rinka wayarwa da mutane kai, abu kaza fa haramtacce ne, abu kaza fa ingantacce ne. To ta nan akwai dan kuskure kaɗan. Yanzu kaga rufe bodan nan da aka yi, da kamata ya ce ba rufe bodan ne gaba ɗaya za a yi ba, kamata a ce eh, abu kaza da kaza da kaza, kamar yadda na sani wasu harkar magani, harkar wasu abubuwa, makamai ko wasu abubuwa manya-manya wadda ya kamata gwamnati a hukumance ana shigo da su. Amma mu ma a ɓangaren mu na 'yan kasuwa su ɗin clarification abubuwa kaza da kaza, sannan su sa na'urori na zamani wadda kayan kowa da zai zo ta bodar nan ya kasance an yi screening din shi, kuma a gyara su gidan custom ɗin nan ya kasance sun samu irin ci gaba wadda aka samu a ƙasashen.
Wato idan na fahimce ka, rufe iyakokin da aka yi ruf musamman ka misali kamar ɓangaren arewacin Najeriya inda ƙarfin ƙungiyar ku yake da kuma inda ƙarfin kasuwancin ku yake, wato kana ganin kamar ya shigar da wasu illoli kenan ga kasuwanci?
Gaskiya ya Dama ka san akwai abin socially da economic ne.
kamar ma'ana ba a yi nazari ba wajen
Idan ka duba a ɓangaren socialism, kamar misali yadda aka rufe abin domin sa kamar bodan, misali kamar shigo da makamai, shigo da ƙwayoyi da sauran abubuwa, gwara burgin wasu shinkafa da sauransu, ta nan an yi achieving abubuwa domin Ta nan ana shigo da makamai da sauran magunguna na ƙwayoyi wadda suke bata mu na yaranmu na arewa da sauransu. Nan muna ba da goyon baya 100%.
To amma Alhaji Adamu, baka ganin cewa idan da ba a yi haka aka rufe iyakar rubba, baka ganin cewa a yadda aka san ɗabi'a irin ta 'yan Najeriya da sauransu, sannan kuma an daɗe ana irin wannan abu, kuma gwamnati ta shigo take so ta kawo wato sa'ida cikin wannan abu, baka ganin cewa za a samu?
Alhaji, yanzu duniya fa mun ci gaba. Bai kamata a ce an rufe boda kawai a zauna haka ba. Muna yawo a duniya, muna kallon abubuwan da ake. Dan adam zai zo ya hau kan na'ura, daga hanjin cikinsa har kwakwalwarsa ana kallo kafin ya wuce, in ma da yana da wani abu. Me zai hana a kawo na'urar da za a sa kowace trailer in ya hau a hango abin da ke cikin wannan trailer?
To amma a daidai lokacin da aka gabatar da wannan doka, Alhaji Adamu, kan mu manta cewa hatta wutar lantarki da ruwan famfo kusan ba su ishi ƙasar ba ai. So duk irin waɗannan abubuwan, misalin aka kawo su aka ce za ka kimiyya tsantsa, sai ga kamar tunda an gwada.
To gwadawan abin da yake a baya, amma abin mu da muke yi wa shi wannan gwamnati kyakkyawan zato da kuma kyakkyawan kallo, muna ganin irin wannan abubuwa ba za ta gagare shi ba, saboda muna da confidence akan wannan gwamnati.
a baya, irin
Shi sa mu ƙarfin gwiwa da muke da shi, shi sa muka yi shi gadan gadan muka shiga. So kaga a ce shekara kusan 5 irin wannan abubuwa ba a fara tunanin su ba, bare a ɗaura su a inda aka saya, haka akwai illa. Muna buƙatar su duba su gani kuma su shawarci 'yan kasuwa na asali wadda suke sana'an nan, su ne suke kawa, kuma ba barayin gwamnati ba ne, ba wani abu suka sata ba, halaliyansu ne suka nemi kasuwancin. Da za ka ba da misali, akwai mutanen da daga haka ba su taba jona da gwamnati ba har Allah ya kawo su matsayin da ya kawo su. To irin wannan za a zakulo a nemi su ma basirar da Allah ya ba su, a zauna da su, a tattauna da su me za su yi.
To yanzu da ka kawo batun tattaunawa, sai batun wannan ƙungiya, haɗaɗɗiyar ƙungiyar wato 'yan kasuwa 'yan koli ta arewacin Najeriya ta shigo. Misali, a duk yawancin ƙungiyoyi masu zaman kansu irin waɗannan, kuma na ga ƙungiya ce taku wadda ba wai neman riba take ba da sauransu, riba ita ce kawai a haɗa kan 'yan kasuwa a kuma samu manufa da alƙibla a fuskar kasuwanci don wato a arewacin Najeriya. Kun taɓa wani tunani, gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta zo da shirye-shirye kala-kala, nau'i-nau'i, misali na tallafi da sauransu a fuskar kasuwanci, wanda sau da yawa na san 'yan kasuwa sun wasu wani lokaci sun yi ta korafi a baya, wasu kuma sun yi ta Alasan barka. So kun taɓa tunanin wato ku haɗa kanku, misali ku tunkari gwamnatin nan ta shugaba Muhammadu Buhari, ku bayyana mata irin koke da kuke da shi, wato wajen ganin an share muku hawayenku akan wasu ƙalubale da kuke fuskanta?
Gaskiya mun ta yin ƙoƙari. Kasan ba za ka hau kan tudu ba sai ka taka wani matakala. Duk inda muke ƙoƙarin takawa mu kai gare shi, to gaskiya kusan an daƙile tafiyar tamu. Ba na mantawa a 2019, lokacin da ake gadan-gadan ake ƙoƙarin yaƙin neman zaɓen shugaban kasa, mun yi attempting mu gan shi, mu nuna masa solidarity namu a ƙungiyar nan, mutane ko ina a jihohin arewa 19 da Abuja, mu hada mai gangamin siyasa ya ga goyon baya da yake da shi a ɓangaren kasuwanci. Mun rubuta leta, mun kai bila, mun bi, mun bi, mun bi ƙarƙashin Malam Abba Kyari da wasu da ba zan ambaci sunansu ba. Mun yi 'ya'yan kurin mu ga shugaban ƙasa, mu nuna masa ga halin da muke ciki. Hakan mu bai cimma ruwa ba. Matare da haka ba mu daina ba, saboda soyayyan yana cikin zuciyarmu. A lokacin muka haɗa kanmu, muka nemi material na campaign. Ni a nan FCT chapter na yi ƙoƙari a wannan lokacin, na nemi poster na Baba Buhari da Osinbajo, sama da poster 20,000.
Ka buga.
Ka buga da members dina. Muka nemi irin facing cap da T-shirt matasa wanda suke sawa, 1,000 da wani abu. Sannan muka nemi sticker wanda za a liƙa mota a rinka kallon Buhari a tallata shi, kusan 10,000. Mun nemi irin bana bana manya-manya wanda za a liƙa kowace kasuwa, kasuwannin kusan 63 muke da rajista nan Abuja. Yawancin kasuwanni manyan da muka kai muka sa wannan bana bana mu. Mun ta yin ƙoƙari, muka ba da motocinmu, muka yi rallying campaign ɗin nan da minista na Abuja, muka shiga kororo kororo, saku saku, dukkan masarautun nan na garin Abuja nan da lungu lungu.
Tare da ni aka yi ta yawon nan. To kaga idan muka ce muna neman hanyar da za mu bayyana wani abin da bijimtan da mu Allah ya mana, ba mu samu mun gan shi ba, kawo ba mu daina ba. Amma yunkurin, kamar yadda ka tambaye ni maganar cewa neman wani tallafi daga gwamnati, mun yi. Akwai wani policy da aka kawo through Bank of Industry a wancan lokaci, cewa za a ba ma ƙananan 'yan kasuwa mu naira 100,000 ɗari. Muka rubuta, muka nauna, muka hana kanmu bacci, muka yi ta ƙoƙari. In mun kai portal ɗin nan zuwa nan, sai a ce ma gobe an canja portal ɗin nan, ga yanda za ku yi, sai mu sake dawowa. Kuma harkan ka da Malam Bahaushe, ka sani yawanci requirement da aka sa kai yana da tsauri.
Wato ka'idojin da aka suna da tsauri.
Ka'idojin da aka sa a kai Suna da tsauri. Yanzu misali wani ɗan ƙaramin ɗan kasuwa wadda su kusan su biyar, su shida suke kwance a ɗaki ɗaya, ɗaki ɗaya makila a baca suke kwance, ina zai samu utility bill? Ina zai samu wani abu wanda yake kaza kaza, ko international passport ko wani abu makamancin wannan, ko driving license, ina yake da wannan? So wajen wannan abubuwa ya hana mu. Sannan abu na biyu kuma, dan interest da ake ɗaurawa a kai. Yawanci mutane mu na arewa, ƙungiyar ba ta musulmi kaɗai ba ne, har da kiristoci da musulmi, amma musulmin sun fi yawa. Su irin wannan ɗan riba da ake ɗaurawa a kai, yawanci mutanen mu ba za su lamunta da shi ba.
Ruwa da ake ɗorawa.
Kuɗin roda ake ɗaura a kai.
Tunda bashin banki
Duk wannan bashin banki ne. Wannan ma kuma ya sa mutanen mu da yawa ba sa sha'awar karɓan wannan rancen.
To amma Alhaji Adamu, yanzu da ka kawo wannan batun rance da kuma batun tallafi, sai ya kawo mu batun tunda ku kun shiga a aikace, kuma da ku aka taho, kuma kun ga irin wato ainihin wahala da 'yan kasuwa musamman ƙanana suke fuskanta, musamman bayan wato farfaduwa, ko kuma ce a yanzu da ake farfaduwa daga annoba ta coronavirus, da kuma irin wahala da duniya ta shiga, da kuma a Najeriya a keɓance idan ka ɗauka. Kamar a cikin irin wannan yanayi, na san wahalar raɗin zai ɗan fi yawa fiye da baya. A matsayinka na shugaban wato haɗaɗɗiyar ƙungiya da 'yan kasuwa 'yan koli na arewacin Najeriya, wato ɓangaren Abuja, me kake ganin ya kamata gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi a cikin wannan ɓangare don tallafawa mutane da kuma zummar da kuma har ila yau kauce ma ƙalubale irin wanda aka fuskanta a baya? Misali a ce sai ka kawo rasitin biyan kuɗin wuta, ko kuma sai ka kawo wasu abubuwa da sauransu, wanda in dai tallafin har za a ba wa 'yan kasuwa, to a sauƙaƙe shi yadda zai zama daidai da yanayin da suka tsinci kansu a ciki. Ya kake ganin za a yi? Wani kira kuma za ka yi gwamnati?
To alhamdulillah, kamar yadda ka taɓa maganar pandemic na COVID-19, gaskiya ba wanda suka sha wuya a kasan nan kamar 'yan kasuwa, domin kasuwanci kashi uku ne. Akwai wanda ya zauna tun daga farawar wannan zuwa March zuwa yanzu, ba abin da ya cille shi a cikin jarinsa, yana ci yana sha, ba abin da ya canja. Alhamdulillah, Allah ya wadata shi akan wannan.
Hamshakan 'yan kasuwa.
Hamshakan 'yan kasuwa. Akwai wanda kuma ɗaukan lokaci wata 2, wata 3 ya ɗan sa jarinsa ya ragu, amma bai rasa shi gaba ɗaya ba. Akwai kuma wanda yake can kasa, dama shi jarin babu shi gwargwado, sai ya fita yakan nema shi wannan dama.
Dama hannu baka
hannu baka, hannu baka hannu kare, ya tafi kenan. Shi yanzu zai zama zero level ne, yanzu zai sake gina kanshi yadda ya kamata ya gina. Da haka mun sha wuya, mu ake kullewa kasuwa, kuma mu ake hanawa fita. Daga nan kuma su COVID-19 Presidential Task Force na ƙarƙashin Secretary General, abin secretary na shugaban kasa, Boss Mustapha, da suka fara wannan abu, har da FCT. Yawanci FCT minister ya yi ƙoƙari ya sanya mu ciki na wannan shawarce-shawarce da sauransu, amma can sama ba wanda ya nemi 'yan kasuwa ya zama sun zama akwai wakilcinsu a ciki. Idan ina magana 'yan kasuwa, 'yan kasuwa kullum muna magana reality, ma'ana 'yan kasuwa na asali, ba 'yan kasuwa ta takarda ba. Domin akwai wanda suke ci da gumin 'yan kasuwa, suna cewa su 'yan kasuwa ne, alhali ba 'yan kasuwa ba ne. Yanzu ni a matsayin na shugaba, in kana neman gurin sana'ata, za ka je ka samu ga inda nake sana'a, ga inda nake kawo kaya, ga inda nake siyarwa. Kuma haka jama'a suka mun mu baya na zama shugabansu. To wannan kaga ni na san radadin ciwon talauci da kuma wahalan rashi, tunda kullum ina gani mutum ya zo ya nuna min ga damuwarsa, ga yadda yake. So mun sani. To kaga pandemic da ya zo an samu dan sauƙi, da an kulle kasuwa kusan wata 3 a su Kaduna ma an kulle kusan kasuwannin nan kusan wata 4 da wani abu, da wasu jihohi ma da babu movement tsakanin interstate ɗin nan, yasa da irin shigo da kaya ma yanzu har yanzu ba buɗe international ɗin nan ba, an fara kawo kaya da sauransu. To yan kasuwa sun durkushe da yawa. To hanyar da matsi sauƙi yanzu an ɗau hanya kaɗan.
Da a ce mutum individual, kamar mutum shi kaɗai ya je ya nema yadda sa ba shi rancen. To wannan gaskiya in ana yi, za a yi shekara mu 'yan kasuwa arewacin Najeriya ba za mu amfana da wannan tafiyar ba. Organization irin namu nan, kungiyoyi irin namu nan, a aminta a bamu gwargwadon hali. Mu mun san su waye 'yan kasuwa ta asali. Idan mun ba mutum wadda zai iya ya kai kuɗin nan gaba kuma ya biya rancen nan daga baya, sannan ya gina kansa. Waye kuma in muka bashi zai je ya aure, ya siyo abin hawa, ya je ya lalata kuɗin? Mu mun san su dukansu. To gwargwadon hali idan aka ba da wannan, to shine to yunkurin da muke yanzu. Mu muna nema tunda an ba ma ƙungiyar direbobi wannan rancen, direbobin nan kayan mu suke ɗaukowa. In babu 'yan kasuwa, bayan da za su yi movement a ƙasar nan. Fasinjojin nan da suke ɗaukawa, cikin 100 kashi 80 'yan kasuwa ne. Kayan da suke ɗaukowa, cikin kashi 100 kashi 90 duka na 'yan kasuwa ne. Tunda su ban ga dalilin da su za a bawa kuma ba ba ma 'yan kasuwa ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ƙungiyoyin 'yan adaidaita sahu ma, su ma ana tunanin a ba su a jihohi da nan national duka ana tunanin a ba su. To mu da 'yan kasuwa mu ma mun nema, mun rubuta, amma mu abin da yake damun mu shine mu ba mu da uwa a gindin murhu. Soyayyar mu da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sa muke abubuwan mu, amma duk abin da ya taso ba a yi da 'yan kasuwa, ba a neman mu, ba a tuntuban mu, ba a shawaran mu. Sai ga duk abin da za a zartar, sai dai bayan an zartar muke samun labari ga tsarin da muka zo da shi, sai ku bi.
To amma Alhaji Adamu, kamar yadda kake cewa, kake nuna cewa ba ku da uwa a gindin murhu, kun taɓa zama kuka yi tunanin dalilin da yasa haka take faruwa? Misali, ƙungiyar haɗaɗɗiyar ƙungiyar direbobi an bata, ƙungiyar 'yan adaidaita sahu su ma ana ganin kamar za a ba su. To ba ku taɓa zama kuka yi tunanin menene dalilin da yasa aka waye gari ba ku da uwar a gindin murhu ba, ko mai yiwuwa ana ganin kun wadata ne?
Eh, to dalilin kenan. Su suna kallon 'yan kasuwa, tun da kasuwa idan ka shigo, misali zan ba da misali kasuwan Wuse, misali tunda muna Abuja, ka shiga za ga shagon gwalagwalai, za ga shagon provision, shagon material, kayan duka. Suna ganin wannan kasuwa ai su suna da dukiya. Ba a tunanin kowane ɗan kasuwa a matsayinsa na ɗan kasuwa guda ɗaya, a karkashinsa za a iya samun mutum biyar, shida wadda suke magidanta ne. Kowane magidanci guda ɗaya akwai kuma wadda suke ci a karkashinsa. Kaga ta nan mun taimaki gwamnatin. Sannan kuma mu nan muna kawo matasa mu koya musu dabarbarun kasuwanci da yadda za su riƙe kansu. Kaga mun taimaki gwamnati ta wannan ɓangaren na radadin rashin aikin yi, saboda duk masifa da irin insurgency da yake faruwa a wannan kasa, yawanci rashin aikin yi ne. Idan da za a samu 'yan kasuwa, ko da mai tallan ruwa ne a kasuwa ko mai tura baro ne, tabbas idan yau in ya fito yana samu abin da zai ci kuma ya samu wani rariya da zai rage wa iyalinsa, wallahi ba abin da zai kai shi ya shiga cikin wani irin wani abu wanda yake ba daidai ba. Saboda haka mu ƙoƙarin da muka yi, mun yi rubuce-rubuce. Yanzu kaga CBN su suke ba da wannan kuɗin. Mun nema hanyar da za a abin nan, sai ce ai ku je ga portal din, ku je a online ne ake cikawa, ba a buƙatar kowa ya zo ya nemi wani alfarma ko wani abu haka. Ka je ka zauna da ni da kai, mu sa kwamfuta a gaban mu, mu zauna cikin dare, mu shafi dare kusan ƙarfe asuba na asuba, portal din za ka ta bi kafin mutum ɗaya ya yi dropping, sai idon ka ya ja.
Haka. Masu kallon mu da sauraron mu, da wannan jawabi na shugaban haɗakar ƙungiyoyi na 'yan kasuwa na arewacin Najeriya, wato Alhaji Adamu Hassan, shirin Rana Mudun Aiki ya zo tafiya hutun rabin lokaci. Za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo daga hutun rabin lokacin, za mu tattauna wato wannan batu mai mahimmanci, wato shine batun ƙalubale da 'yan kasuwa suke fuskanta a wannan gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari, da kuma hanyoyin da bakon namu yake ganin za a bi don wajen warware su, inda za a samu wato sa'ida a wannan fuska ta kasuwanci. Shirin da sanata mai kishin ƙasa da al'umma, Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi, yake ɗauke da nauyin kawo muku. Ni kuma da na shirye shirin nake gabatar da shi, sunana Muhammad Isaka Usman. A dakace mu, muna dawowa.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗingin idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke, mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Shirin Rana Mudun Aiki ne yake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM a Abuja da faɗin Arewa. Shirin da sanata mai kishin ƙasa da al'umma, Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi, yake ɗauke da nauyin kawo muku. A yau a zauren na Rana Mudun Aiki, babban bakon namu da muka gayyato shine Alhaji Adamu Hassan, ba shugaban haɗakar ƙungiyoyi na 'yan kasuwa, 'yan trader na arewacin Najeriya ɓangaren Abuja, sannan kuma mataimakin shugaba na uku a ƙungiyar a faɗin ƙasa. Alhaji Adamu, barkanmu da dawowa daga tafiya hutun rabin lokaci.
Na gode sosai.
Mun alkawarta masu sauraron mu cewa idan muka dawo daga hutun rabin lokaci za mu taɓo wato ƙalubale da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari take fuskanta, misali a fuskar kasuwanci na gama gari, sannan kuma a ɗaya ɓangaren da kuma ƙalubale da ku 'yan kasuwa a wannan fuska ta arewacin Najeriya kuke fuskanta. A iya fahimtarka da kuma gogewarka a kasuwanci, me za ka fassara shi a matsayin ƙalubale da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari take fuskanta a wannan fuska ta kasuwanci a gwamnatance? Sannan kuma a ɓangaren ku na 'yan kasuwa a wannan ƙungiya, wani ƙalubale kuke fuskanta musamman alaƙar ku da wannan gwamnati ta shugaba Muhammadu Buhari misali, da kuma hanyar da kake ganin ya kamata a bi don wajen ganin an warware wato ainihin wayannan ƙalubale, wato an sakar muku mara, wato kuma kun ci gaba da harkokinku na kasuwanci kamar yadda aka saba yau da kullum?
Kalubale a shi dan adam baya rasawa dama, kuma kamar yadda muka fara faɗa, alakanmu da wannan gwamnati ta APC alaka ce mai ƙarfi. Amma mu tunaninmu lokacin da muka kafa gwamnatin a 2015, aka yi ta tafiya ana cewa ai akwai kurakurai, ku yi haƙuri, za a zo a gyara. Mun yadda da wannan. Dan adam dama, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mai kuskure ne, kuma Qur'ani ma ya faɗa cewa idan Allah na yi mantuwa ko na yi kuskure, kar ka kama ni da wannan laifi da na yi a bisa kuskure. So muka yadda. 2019 ya zo, aka neme mu mu zo mu mara baya. Ina da leta da aka rubuta mun a ofishin shi shugaban kasa wanda yake ba shi shawara a ɓangaren siyasa, ofishin Gideon. Aka ba mu leta a matsayinmu na ƙungiyar 'yan kasuwa, har coordinator na FCT ni aka bawa. Sannan kuma mai girma honorable minister FCT shi ma ya rubuta mun takarda cewa mu zo mu taimaka da campaign da za a yi nan FCT.
Sannan 2019
a 2019. Sannan party chairman na APC na FCT su ma sun bani leta. Duk wannan haka muka zo muka yi. Abinda muke so a national body kuma mun yi zama iri-iri da bake ba mu samu ba. Abinda muke tunanin ƙalubale da gwamnatin ta fuskanta shine rashin yi da 'yan kasuwar. Alhamdulillahi, a lokacin dab da zaɓe an shiga kasuwa ana dan ba da trader money, irin dan naira 10,000 10,000 da aka ba bayar, mai tura baro wayewa, kowa ma aka ba su wannan kuɗin a kai taimakeke ne da juna. Alhamdulillah, an dan rage wani radadin wasu ɓangaren. Amma wani 10,000 ka bashi, agogo zai siya ko takalmi zai siya ko hula zai siya, 10,000 ba abin da zai masa. Mu kalubalen da muke ganin suna da shi a cikin wannan gwamnati shine rashin samun wakilci na 'yan kasuwa a fadar gwamnati. Kamata ya ce Baba Buhari yana da wato senior special assistant na 'yan kasuwa wadda zai yi magana da yawon 'yan kasuwa.
Misali a ce wannan mai ba shugaban musamman a ɓangaren kasuwanci, na saye da sayarwa.
Shugaban kasa shawara a ɓangaren Na sai da sayarwa, ya sa shi musamman ya duba, saboda muna da yawa.
Babu lungun da za ka shiga ba za ka tarar da ɗan kasuwa ba. Yanzu misali zan baka takaitaccen misali wanda za ka fahimce ni. Duk nan studio da muka zauna yanzu, duk abin da ka gani a cikin gidan nan a kasuwa ka siyo shi. Ga kanan da hula mai kyau dan marwa, a kasuwa ka siyo shi. Riga da ka sa yadi ne mai kyau, a kasuwa. Koflin da ka sa kasuwa, takalminka kasuwa, wayan kasuwa, hatta abin da muka karya muka zo wannan gurin a kasuwa aka siyo shi. Ashe 'yan kasuwa mu muke da kaso mai tsoka a cikin al'umma. To me zai hana gwamnati ta samo wani wakilci daga cikin ɓangaren 'yan kasuwa ya aje shi, duk wani bala'i ko wani daɗi da zai faru da 'yan kasuwa ya kasance muna tare da su, su ka zo ka ba mu shawara?
To amma kuma za ka ga yawanci idan ka duba a gwamnatance, a rubuce, a shirye, duk akwai irin waɗannan shirye-shiryen. Kai a ganin ka me yasa kake ganin ba a ganin tasirin su a zahiri?
Ba ga Ministry of Commerce and Industry, akwai Ministry na Trade and Investment.
Haka.
To suna shawara da 'yan kasuwan ne?
A nan in ka ce 'yan kasuwa, kana nufin ƙananan 'yan kasuwa ko matsakaita ko kuma?
Dukkansu. Ba su sun ɗauki ɗan kasuwa wanda yake sana'a da takarda shine ɗan kasuwa wurin su. Mu kuma kullum abin da muke challenges ba shi ba ne, shiga kasuwan sai ga dubbannin mutane.
Wato kasuwanci irin na zamani abokance.
Abokance. Yanzu haka kasuwanci ta ci gaba, ba kamar da ba ne. Ina zaune a rumfata yanzu nakan yi odan kaya a kamun abin da har baki door to door za su kamun bakin shagona. Muna da masu ilimi, muna da stock, muna biyan haraji, muna biyar kuma insurance. Duk abin da nake da shi yanzu na zan buga a waya na in duba in gani na siyar ko ban siyar ba. Ina to ai ilimi kan ƙarshe kenan ai gwargwado.
To Alhaji Adamu, na san ka yi yawace yawace a ƙasashen duniya kuma ka ga tsare-tsare a fuskar kasuwanci da kama daga China da Gabas ta Tsakiya da sauransu. Ta yaya za ka auna kokenku da kuke yi a nan idan ka auna da irin ci gaban da ka gani a wasu ƙasashe a fuskar kasuwanci, ko kuma in ce alaƙa tsakanin ɗan kasuwa da gwamnatin ƙasarsa?
To gaskiyar magana, alaka da zai zama ɗaurarren alaka shine a samu communication akai-akai, ya kasance akwai tuntubar juna. In ka nesanta da ni, ka ce min daga can nake, kai kuma kana nan, bayan da za mu yi mu samu kyakkyawan alaka ko mun fahimce ka. Jawo mutanen na za a yi jiki. Kungiyoyi irin tamu, kungiyoyi wasu irin organization, sai a neme su. Musamman kaga ƙungiyar mu umbrella ce, duk wani ɗan kasuwa a arewacin Najeriya tana ƙarƙashin mu ne, tunda babu ƙungiyar ta kai wannan umbrella association, babu kamanta a arewacin Najeriya. Sai a nema a zauna da irin waɗannan shugabannin a ce to gashi ga tsare-tsaren da muke so mai ku, me biyun dinku, me gudunmawanku a wuri kaza ya zo na wuri kaza ne, ya kamata inda kaza ne, sai a fahimci juna. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ƙalubale na wannan gwamnati, kaga yanzu misali lokacin da aka rufe bodan nan, kayayyakinmu da muke yake gurin yanzu haka Allah kaɗai ya san asaran da 'yan kasuwa suka fuskanta. Wasu kayan sun siyo shi daga Saudiya, wasu maniyatan aikin haji ne sun je aikin haji sun siyo kayan nan tarausisi, wasu Taraba ce ma sun siyo, gashi nan sun zo da shi aka sayar da su yau sama da shekara ɗaya da wani abu, ruwa na bugun su, ba a ba da daman su shigo da kayan nan ba. Kila kayan nan duk wasu ruwa ya lalata su da rana. Kaga wannan ba ci gaba ba ne, an durkusa kasa kenan.
Sannan kuma ba tallafi.
Ba tallafi da kuma aka ba wayan nan din. Sannan kuma idan ka duba kamar irin su Dangote, su Abdulsamad, kaga su ne diloli, kusan su ne manyan 'yan kasuwa a Najeriya wadda kayan su muke siyarwa. Duk abin da ka gani na Dangote, siminti ne, a fulawa ne, har magi, har gishiri yana yi, don 'yan kasuwar nan su ne suke zuwa su zama diloli, su siya su zo su siyar. Tunda ana tuntubar wayan nan da to su da suke siyarwa a kasa, in ba masu kasawa su siyar ɗin nan, su wadancan ba za su yi producing wannan abubuwa ba. Ya kamata challenges da suke da shi su rinka tuntubar 'yan kasuwan nan. 'Yan kasuwa, na yi magana 'yan kasuwa su ne manoma, in na ce 'yan kasuwa su ne 'yan siyasa, in na ce 'yan kasuwa su ne komai. Domin a cikin ɗan kasuwa ne zai je ya bar kasuwan ya je ya noma. Ba bambanci tsakanin ɗan kasuwa da manomi. Idan kuma manomi ya yi noma, in ba a siya a kasuwa ba zai noman ba. Kuma wasu ma suna da jari, su suke zuwa su yi noman. Sannan kuma 'yan kasuwan nan su ne siyasan. Da zarar lokacin da siyasa ya taso, mu 'yan kasuwar nan mu muke ɗaukan kuɗin mu mu bayar, mu za mu ba da motocin mu a yawo, mu da mu za a yi amfani a wanke riga, a je a kalli talabijin a ce gashi nan. Duk waɗannan 'yan kasuwa ne wanda suke da sana'an yi, su ne, ba wai wanda suke zaune kawai siyasa ita ce abincin su ba. Saboda haka kalubalen da gwamnati yake fuskanta a ɓangaren kasuwanci, Na farko, akwai damuwa na rashin tuntubar 'yan kasuwar. Sannan kuma challenge da muke da shi, haraji da ake ɗaura kan 'yan kasuwa na safe daban, na yamma daban. Misali yanzu zan ba da, kaga mu 'yan kasa ne, mun yadda za mu iya mu biya haraji, amma harajin nan a duba a gani, shekara kaza za a iya a biya wannan harajin, a'a kaza ne, a san mandate din. Amma babu shi, kawai za a rubuta a kawo ma a ce ma an kara service charge. Yanzu duk kasuwannin Abuja nan ka bi ka ji ka gani, ana ta kuka akan maganar service charge nan. Mutum yana da rumfa ƙarami, duk wata sai biya 10,000 service charge. Duk wata sai a ce ma wani ɗan ƙaramin guri ne bai wuce kamar 3 square meter ko wani abu makamancin wannan ba, a ce mai ya biya ₦10,000 rent da service charge a wata. 10,000, ina zai samu ya bara? Wani kuma babban rumfa ne, kamar misali babban ce, kamar wanda yake kamar 9 square meter ko 12 square meter, sai a ce mai a shekara zai biya ₦700,000 da wani abu. Ina zai samu ya ba da wannan? Haka harajin nan a dinga ragewa, saboda 'yan kasuwar nan wallahi kullum muna magana suna taimaka ma gwamnati. Saboda haka haraji na hanya, wadda hantarar da ake mana a hanya, a tare mota, kowane mota da ya ɗauko kaya, custom bayan an clearing kayan nan daga border an shigo da shi, sai ce ai suna da dama har yanzu su rinka kama kaya akan titi. Kana ina? Baka tsare port ba, baka tsare airport ba, baka tsare border ba, aka bari kaya har ya shigo cikin ƙasa, sai kuma ka je ka bi kuma ka kama.
Wannan ita ta kawo mu wani batu. Akwai wani lokaci can baya da kuka ziyarci babban shugaban kastam na ƙasa. Misali a matsayinka na wato shugaban wannan ƙungiya ta 'yan kasuwa na nan ɓangaren Abuja, ka tashi ka gabatar da wani bayani. A wancan lokaci dama akwai nan akwai ƙalubale na 'yan kasuwa, na san suka yi ta kokawa, don ko a kafofin yaɗa labarai za ka ji su kuma za ka gani a jaridu da sauransu, wanda su kuma su kansu hukumar kastam din suna da hujjar su na yin haka. Sannan kuma gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta shigo ne da zummar ta daƙile wannan batu na fasa ƙauri, wanda dama shi an san shi da wannan irin abubuwan ɗauke yaƙi da cin hanci da rashawa da duk irin waɗai wasu abubuwa da za su kawo ma ƙasa illa. A cikin jawabinka ba ku kawo wani abu da ya kama da haka ba, misali na ku nusar da ita hukumar custom cewa ga yadda al'amuran nan suke, ba duka 'yan kasuwan ba ne bar gurbi?
Ha, abin da yake faruwa, mu a custom shawaran da muke bayarwa, kamar yadda ba su son a shigo da kaya, mu ma mun goyi bayan hakan, amma ba kowace irin kaya ba ne. Sannan kuma su ba da dama a rinka fitar da kaya duk hanyar da za a bi, Export Promotion Council ne, a'a wasu organization ne daban, standard organization kamar irin su SON da sauransu, a bincika kayan na ya tabbatar mutum muna da Allah ya ba mu basira da kuma ƙarfi gwargwadon hali, ko mutum biyu ko uku sai musharaka su haɗa karfinsu su rinka fitar da wani abu. Akwai ridi, akwai zobo, akwai wacece wace, tafasa, duk waɗannan abubuwa, su zuma da sauransu.
Zuma da sauran.
Akwai kungiyoyi da yawa da an yi rajista, amma yau da nake maganar nan, kungiyoyi nan da suka yi rajista su suke moran gwamnati, amma mu 'yan kasuwa, wa ya ce ma ku zo ku haɗa kayan nan a fitar da shi? Na san har katako ana fitar da shi kasan waje ana saidawa. Wasu ɓangarorin yana da kyau a sassauta, kuma a ba ma mutanen nan full recommendation, a ba su wayarwa, a wayar musu da kai, ga irin yadda za ku yi, ga irin yadda za ku yi, ga irin yadda za ku yi, ku zo ku fitar da kayan nan.
To amma Alhaji Adamu, baka ganin cewa ita gwamnati wato kusan al'amura sun mata yawa, duk da cewa akwai ma'aikata sukutun ta kasuwancin nan da kuma cibiyoyi ko in ce hukumomi da su ma suke ta'ammuli da wannan a hukumance. Misali tunda ku a aikace misali 'yan kasuwa ne, ku kuke siya ku siyar kuma ku aka sani, me zai hana tunda matsala ce ta rubutu da karatu ta takarda ku haɗa, wato ku fitar da wasu 'yan kuɗaɗe kamar na haraji a cikin ku wanda za ku yi amfani da su wajen wayar da kan ƙananan 'yan kasuwa su fahimci matsayin ko kuma muhimmancin wato tafiya a ƙungiyance, kamar yadda muke gani yawanci daga 'yan kasuwa daga kudancin Najeriya?
Alhamdulillah, ƙungiyar ai kusan ta gama jihohin nan gaba ɗaya.
Haka.
Musamman nan Abuja, kamar yadda na fara gaya maka, muna da kasuwanni wanda muke cikin takardar mu kusan kasuwa 63. Duka kasuwannin nan ka shiga kana neman 'yan kasuwa ta arewacin Najeriya, suna da ID card ɗinsu.
Muna da hanyoyin da muke ƙoƙarin wayar da kai daga shekara zuwa shekara. Wani lokacin wannan shekara ma ba mu samu mun yi ba saboda COVID-19 ɗin nan. Mukan nemi masanan tattalin arziki, mukan nemi masana wadda suka san irin keep record da sauransu, 'yan bankuna da sauransu, mu zo mu yi workshop na kwana 2 ko kwana 3 a wayarwa da 'yan kasuwa kai ga irin halin da ake ciki, kuma ga inda muke, ga inda za mu, duk waɗannan abubuwa ana tarurrukan wayar na kungiyoyi.
Ta hanyar tarurrukan Ƙara juna ilimi.
to Ilimi ta nan muke watsa wannan. Sannan kuma muna da platform dinmu a cikin social media wadda muke wayarwa da mutane kai. Yanzu misali platform dinmu na Arewa Trade Association FCT chapter, muna da followers sama da 50,000. Ba mu san suwa suke kallon mu ba. A rana ɗaya muka yi posting abu, yau ɗin nan wannan program da muka yi, za mu muna watsawa, za ga mutane dubbanni, miliyoyin mutane suna kallon mu. So amma abin da yake akwai shine, wato su gwamnati, kamar yadda arewa maso gabas suke kuka, suna cewa soja baya bin abokin adawarsa, sai dai ya zauna ya zo masa. To su ma haka ministrin da ka ambata yanzu, su ba za su je aikin responsibility da yake kansu, su je su nemi 'yan kasuwar nan su Su zo zakulo, ba sa yi, sai dai wai ka kai musu.
su zaƙulo.
In kuma ka kai musu ma, in ba kana da uwa gindin murhun ba, ba za su saurare ka ba.
To yanzu tun da matsala ce ta batun uwa a gindin murhu, sannan kuma ga lokaci ya kusa yi mana halinsa, wani kira kake wato ga gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da kuma sauran gwamnatoci a arewacin Najeriya, tun daga gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi, wani kira za ka yi ga waɗannan wato rukunin gwamnatoci da su ma'ana da su tallafa ma wannan ɓangare na ƙungiyoyin 'yan kasuwa ko kuma 'yan kasuwa a kowane ɓangare na arewacin Najeriya?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, shi shugaban kasa Buhari ya yi nashi ƙoƙarin, don da gwamnoni kusan 19 da ministan mu na Abuja su 20, dukansu 'yan arewa ne. Kuma alhamdulillah ministan Abuja yana kula da mu, yana ba da goyon baya dukkan abin da yake yi na harkar 'yan kasuwa, yana tuntuɓar mu, kuma muna godiya gare shi. Sannan gwamnoni su ma duka a jihohin nan su rinka neman 'yan kasuwan nan, su jawo su jiki, a zauna da su, su fahimtar da su, ko kuma su ba su wani basiran da Allah ya ba su, su ma su kawo wannan fagen. Biyu kenan. Na uku, a can sama kuma shi ɓangaren shugaban kasa, in ka shiga fadar yawanci kaga sakataren gwamnati dan arewa ne, sannan wannan wanda yake chief of staff na shugaban kasa dan arewa ne.
Ai kusan kowa ma dan arewa ne.
ko Kusan ɗan arewa ne. To arewan nan tunda ita ce gatanmu, ita ce ta kawo su wannan kujerar, su yi wa Allah, su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su tashi su farfado da 'yan kasuwar mu ta arewa, saboda muna da lokaci yanzu zuwa shekara 3 da ya rage mana. In da an yi kuskure a shekara 5 ɗin nan, to yanzu shekara 3 da ya rage akwai lokaci. Za su iya su yi dukkan abin da za su iya su taimaka mana, za su iya su yi dukkan abin da za su tallafa ma 'yan kasuwan nan, domin 'yan kasuwa mutum ɗaya in ka taimake shi, ka taimaki kamar nation ne.
Haka, ka taimaki al'umma.
Ka taimaki al'umma ne. Saboda haka muna kira da babban murya su tallafa ma wannan ƙungiyar tamu ta Arewa Trade Association da kuma sauran organization daban-daban wanda yake na arewa, su tashi su ma mu, domin an bar mu a baya. Wannan insurgency na state ɗin nan na arewa maso gabas nan, yan kasuwa wallahi alhaji in ka je za ka yi kuwa, ni daga yankin nake, ni mutum Borno ne. In ka je za ga dan kasuwa da yana da jarin miliyan 10 ko miliyan 20, yau bai da naira 20,000 na kashi. Ya bar gidan ya gudu, ya bar motan ya gudu, ya bar matan ya gudu, yaran bai san yadda suke ba. Yanzu ya zo ya zauna sansanin gudun hijira. In baka taimaki wannan ba, za ka taimakawa? Sannan akwai da yawa wanda sun kare.
Haka. Masu kallon mu da sauraron mu, da wannan jawabi mai sosarai na Alhaji Adamu Hassan, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sannan mataimaki na uku a haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta ƙasa baki ɗaya, shirin Rana Mudun Aiki ya zo ƙarshe. A madadin babban bakon namu da kuma injiniyoyi da suka taimaka wajen ganin shirin ya kammala, shirin da sanata mai kishin ƙasa da al'umma, Sanata Abdullahi Adamu, ya ɗauki nauyin kawo muku, ni Muhammad Isa Aka Usman da na shirya shirin nake sallama da ku sai Laraba ta gaba idan Allah ya kai mu. A kasance tare da mu.